Kawai saboda na ce ta bani mukullin gidan.
Wallahi ni dai na gaji da sa datan nan. Data ba ƙarfi, ga tsada, ga kuma saurin ƙarewa.
Ai baki da zaɓi. Haka nan zaki sake siyan wata.
Ina da solution.
Kai kuma ina ruwanka, malam?
Lallai daga yau kun yi bankwana daga matsalar data.
Yes. Gaskiya ne. BBK data shine maganin matsala na.
Ni ma ga wayata ka samu app ɗin nan. Domin daga yau da wannan app ɗin zan riƙa amfani. Dan na ga yana sa 'yan mata farin ciki da nishaɗi.
Ka ci sa'a da na ƙwace maka budurwa.
Duk mai amfani da intanet lalle yana buƙatar BBK data domin daɗaɗawa da kuma sauƙaƙa aikinsa.
Ku je Play Store ko App Store ku ɗauko mana manhajar BBK data. Ku yi rajista nan take ku fara aiki da ita.
A BBK data za ku iya abubuwa kamar haka.
Za ku iya siyan airtime na kowane network da kuma pin na WAEC da NECO.
Sannan muna da airtime to cash.
A BBK data za ku iya biyan electric bills ɗinku da kuma kowane irin cables ɗinku.
Ga masu website muna ba da API documentation a farashi mai sauƙi.
BBK data.
Ƙarshen tabbas.
Mun karɓi ta fannin laƙani. Annur Islami, Dr. Ibrahim ne babban malami. Annur Islami, mai amana sannan ga ƙarin sani. Annur Islami, maganin dukkanin wata matsala yanzu Annur ne ke bada.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Zara Aliyu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Muna kira tare da jan hankali ga ɗimbin kwastomominmu masu albarka na faɗin duniya cewa jama'a da dama suna amfani da wannan suna na masturbation cleanser domin tallata magungunansu. Ku sani wannan magani na da tasirin magance cututtuka da dama a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na kankancewar gaba ko saurin inzali ko matsala na rashin ƙarfi ko matsala na rashin aihuwa, wato total infertility, ko kuma kana da matsala na low sperm count, ko kana da matsala na sperm mortal rate, insha Allah idan kai amfani da magungunanmu na cleanser za ka samu sauƙi. Kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne maganinmu na masturbation cleanser. Wannan cleanser powder kenan, masturbation cleanser na powder, saboda muna samun issue ta wajen aika magungunan mu na ruwa zuwa wasu ƙasashen, shi yasa muka sauƙaƙa wa al'umma tare da fitar musu da wannan magani wanda zai iya tafiya duk ƙasar da kake da yardar Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka kada wani ya yaudare ka da sunan zai saida maka masturbation cleanser. Ka sani a iya ofisoshinmu kaɗai za ka iya mallakar wannan magani. Saboda haka cibiyar Annur ke da alhakin mallakar wannan magani saboda irin ƙoƙarin da ta yi wajen tsayawa tare da jajircewar ganin sai ta share wa al'ummar duniya hawaye akan matsala na al'aura ga maza da mata masu fama da matsala na jinnu ko matsala na sihiri ko matsala na ciwon koda ko matsala na ciwon hanta ko matan da ke fama da matsala na ciwon mara lokacin al'ada. Domin kusantar al'umma a ko'ina suke, muna da ofisoshi a faɗin Afirka baki ɗaya, kamar ƙasar Ghana, ƙasar Kamaru, ƙasar Chadi, ƙasar Cote d'Ivoire, ƙasar Nijar. Muna da ofisoshi a ko'ina. Muna da ofis a garin Kano, nan ne inda babban ofis ɗinmu yake. Muna da ofis Abuja, muna da shi a Lagos, Yola, Funtuwa, Daura, Jalingo, garin Mina, Niamey, Maradi, Agadas, Arlit, Difa, Tawa, sai kuma ofishinmu da ke ƙasar Libya. Za ku iya samun mu a nan Misrata da kuma Sabaha, sai birnin Tripoli. Duk inda kuke za ku samu magungunan cibiyar Annur.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba.
Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Kaga. Je ka, idan na gama zan kira ka, ka zo ka tafi da.
To shi kenan, ranki ya.
Samira.
Ranka ya daɗe.
Komai na ya lalace min, Samira. Duk wani abu da nake akan neman nasara faɗuwa nake yi. Duk wani muradi na ya rushe. Duhu ya mamaye hasken nasara ta, Samira. Shin ya za a yi na gaske? Yaya za a yi na gaske, Samira?
Kisa.
Ban gane ba. Kisa kamar ya?
To, bisa yadda muka gama bincikenmu, mun riga mun gama compiling ɗin duk report ɗinmu a tattare da ku gaba ɗaya, kuma duk abin da muke buƙata mun samu. Gobe da safen Allah ya kai mu ƙarfe 7 na safe za a tura ku kotu. In ya so alƙali zai yanke hukunci akan abin da ya kamata a yanke akan ku. In daidai kuka yi, shi ya san abin da zai yanke, in ma ba daidai kuka yi ba, abin da muka rubuta shi ya san me zai yanke a kai. Saboda gaba ki ɗin IPO za a yi detain ɗinsu a yau ɗin ma zuwa gobe da safe. Amma Malam Hanza a ban da shi. Ga wannan case file ne. Make sure da safe by 7 o'clock ka shigar da wannan file ɗin zuwa kotu domin a samu yanke musu hukunci.
Ranka da idan Allah ya rufa mu asiri, dan Allah mun alfarma. Wallahi ina da yaran
Alfarman me zan miki? Alfarman me zan miki?
Wallahi Allah wanda lafiya, ina da yaron ciki a jiki na.
To ai cikin ki ko wata 8 kike da shi. Ni ba ni nake yanke hukunci ba. Mu aikin mu mu compile din report ne. Mu tabbatar da sahihancin abin da duk aka rubuta. Mu tabbatar da gaskiyar mutum ko rashin gaskiyar mutum. Mu tura zuwa kotu. Kotu alƙali shi zai yanke hukunci according to abin da kai. In ka yi daidai, ya san hukuncin da zai yanke maka. In baka yi daidai ba, ya san hukuncin da zai yanke maka. I have no any option. There is nothing I can do for you.
Ranka ya daɗe, ina da magana.
Eh.
Zan iya yin maganar?
Me za ka ce?
Ranka ya daɗe, ina da ciwon saga. Ranka ya daɗe, ina da hawan jini. Ranka ya daɗe, ba a duka na.
Idan ka je kotu gobe, alƙali zai baka magani.
Ranka ya daɗe, ba a duka.
Tashi dala. Ba abin da ya shafe.
Ina da hawan jini.
Na ce tashi tafi ko?
Ranka ya daɗe, ba a duka.
Leave my office, please. Leave my office, please. Leave my office.
An gaya miki ana kashe abokin gaba ne?
Ai kai ba gaba kuke ba, ƙiyayya kuke yi. Domin ita gaba ana tsaka da soyayya ma ana iya yin ta. Daga ƙarshen aka fahimci juna a zo a sasanta. Kai kuwa da Umar Hashim Ba gaba kuke ba, ƙiyayya kuke. Da kai da shi gaba ɗaya ba ka ƙaunar junanku.
Shin kina so ki ce min Umar Hashim idan ya samu dama zai iya kashe ni?
Akwai kana tunanin a raye kake? Ai tuntuni Umar Hashim ya riga ya daɗe da kashe ka. Domin kuwa ya ƙwace duk wata dama daga hannunka. Kullum sama yake yi, kana ƙara yin ƙasa baka sani ba. Yana ƙara saka mutuwar tsaye. Shi yasa na ce kawai mafita ka kashe shi. Domin shi ne silar duk wata katanga ta yin arzikinka na gidan duniya, mai gidana.
Gaskiya ne Samira. Gaskiya ne wannan. Kullum ina irin wannan tunanin. Sai na dinga ci a cikin zuciyata tamkar idan na ga Umar Hashim ɗauki bindiga na tashi kansa. Na aikata babban laifi a babban ma'aikata. Laifin kuma na haɗa hada mai girma Matawalle. Na je gurinsa neman yafiya. Ya ce dole sai na je gurin Umar Hashim. Ta san an kore ni daga ma'aikata. Shi ma kuma an kore shi. Amma zuwa nan gaba zai iya zama mamallakin wannan ma'aikatar ko kuma ta koma hannunsa. Duk da yanzu na san cewa ya koma bakin aikinsa. Ina da yaƙinin cewa Umar Hashim ba zai yafe min ba. Ba zai yafe min ba, Samira. Ban da madafa. Ya zan yi? Ya zan yi, Samira?
Sojan ma'aiki.
Umar.
Na'am.
Abin da nake so da kai, kar ka manta da cewa gadon bayan nan nawa da cinyata, Tabaraka wa ta'ala shi ya san iya adadin kashin da fitsarin da kai mu. Mahaifiyarka ba ta iya cin wani abu sai in kai ka ci. Ba ta iya shan wani abu sai in kai ka sha. Baccinka shine nata. Da zarar an ce baka samu bacci ba, duk tsawon daren duniya ba za ta iya yin bacci ba. Kar ka manta da abin da ka sani inda Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin nassin Alkur'ani yake cewa Allah da kansa ya hukunta ba za a bauta wa kowa ba, kuma iyaye a yi musu biyayya, ya cuɗanya bautarsa da ta iyaye.
Akramakallahu, wani abu ya faru ne?
A'a, Umar, babu abin da ya faru. Ina tunasar da kai ne kawai. Domin Tabaraka wa ta'ala yana cewa fa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Wannan ce ta sa nake son kadda wani abu ya shagaltar da zuciyarka ka manta da gingime man nauyin da yake kanka.
Dama ta yaya hakan za ta faru, akramakallahu? Ba zan taɓa mantawa da halaccin iyaye ba, in dai ina so in gama lafiya. Ka sanar da ni ilimi mai tarin yawa, kuma a cikinsa ka sanar da ni martaba ta iyaye na wasu ma ballantana nawa. Ba zan taɓa guje muku ba, kuma wallahi da ne hakan gara in rasa komai a rayuwata. Ina ƙaunar ku, kuma ba zan taɓa gazawa a wajen kula da ku ba, saboda ku ne rayuwata, ku ne jin daɗi na tun daga nan duniya har lahira.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba.
Alhamdulillah. Sai yanzu hankali na ya kwanta. Ubangiji Allah ya ƙara maka albarka.
Wani ba zai cutu ba.
Amin.
Allah ya tsare maka duk abin da kake ki.
Amin.
Umar, ina son kada cikin hayyacinka.
A ba ku yi magana da mai girma Matawalle ba kafin ka zo?
Tilas rai yayi sosuwa.
Ban yi wata magana ba gaskiya.
Kana nufin ka ce da ni bai ce da kai komai ba?
Babu abin da ya ce da ni.
Tilas rai yayi sosuwa.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Haba mana baby. Ya kana ganin na kware amma ko sannu babu sai kallo na kake ta yi.
Baby, hotona nake gani akan haƙorinki ba.
Ban gane ba.
Ga hotona ina gani akan haƙorinki?
Wannan haƙorin?
Eh mana. Baby, dan Allah da me kike wanke baki?
Ruwa.
Ruwa kuma? Ah, kawai kina wanke baki da ruwa shine sai haƙorinki wannan kyallin?
Kaga, bari in fasa maka kwa. Kaga wannan?
Eh.
Garin fodar Nur Yaƙin kenan. Da shi nake wanke haƙorina.
Allah bibi.
Amma fa ba zan baka ba.
Baby, ki bani mana.
So kake wata ta ga hotonta a haƙorinka kamar yadda kai ma ka ganawa a nawa?
A ina ake samun wannan hodar?
Ga masu buƙatar wannan fodar ta Nur Yaƙin za su iya samun ta a kasuwar Sabon Gari wajen Alhaji Isa Usman da ke Abacha Gate, ko kuma ku kira nambar waya kamar haka 080 32 72 06 70.
A kasuwar Kurmi kuma za ku iya samun wannan foda a wurin Alhaji Abu na Jinjiri, ko ku kira lambar waya kamar haka 080 77 19 91 60.
Ko kuma ku same mu a wajen Mansur MBI.
A kasuwar Ƙofar Wambai kuma za ku iya samun wannan hoda a wurin Alhaji Abubakar Sadauki, ko ku kira lambar waya kamar haka 080 67 67 34 77.
Still za ku iya samun wannan fodar a gurin Hajiya Aina'u da ke Sabon Gari, ko kuma ku kira nambar waya kamar haka: 081 02 65 20 96.
Haka zalika wannan hoda za ku iya samun ta a wurin Ɗan Sale ko kuma Alin Ciyaman, ko ku kira lamba mai kamar haka: 081 34 44 48 18. Hodar Nurul Yaƙin tana cire duk wasu ƙananan cututtuka da suke damun haƙori. Sannan ga masu yin azumi, wani lokacin zaka ci bakinka babu daɗi, ya ɗan yi maka nauyi. Idan kai amfani da wannan hoda ta Nurul Yaƙin, haƙorinka za su yi haske, za su yi tas-tas kamar hasken kankara. Sannan ana amfani da wannan hoda ne da brush na wanke baki. Hodar Nurul Yaƙin mai inganci da gyaran baki.
Tilas rai yayi sosuwa.
Mommy.
Yar lelan Hajiya, ya na ga kina cikin walwala da farin ciki haka ne?
Mommy, Umar Hashim ne ya ce ranar Juma'a za a turo, zai turo iyayensa su nemi aure na.
Amma na yi farin ciki. Na yi farin ciki. Don ba wata uwa da za ta samu siriki irin Umar Hashim ba ta yi farin ciki ba.
Wallahi Mommy, da ya gaya min ko farin ciki ne ji ne kamar duk wani kunci ya fita daga zuciyata.
Kai, ai na yi farin ciki sosai. Kuma samun irin Umar Hashim mutumin kirki sadauki irinsa, ai sai mace mai sa'a.
Mommy, ki ce na yi sa'a kenan.
A kin yi sa'a, babbar sa'a ma. Tabbas ke mace ce mai sa'a. Kuma yau da wannan labarin zan tarbi mahaifinki yana shigowa gida. Na yi farin ciki matuƙa.
Malam Hamza.
Ranka daɗe.
Ga barista. Wannan shine lauyan Matawalle. Barista, wannan shine Malam Hamza.
Barka da fitowa.
Barka, barka dai. Lafiya alhamdulillah. Ɗaya daga cikin mutanen da ake zargi da laifin nan. Amma a binciken da muka yi ya tabbatar mana da cewa babu sa hannunsa ciki. Iyakaci an ba shi labari ne. To kaga da wanda aka ba labari da kuma wanda ya aikata laifi ba za a haɗa su ɗaya ba. Shi kamar ya taka sahun ɓarawo ne. Kamar yadda mai girman Matawalle ya umarce ka kan ka zo ka tabbatar da gani, ka gani da idonka kuma ka ji, yasa na ce gara ka zo din. To kuma alhamdulillah ga shi Malam Hamza a wajen a zaune, kai ma ga ka. In kana buƙatar wani abu tsakaninku to zan iya baku dama. Mu dai mun yi free ɗinsa, mun sallame shi. Ban sani ba ko akwai wani abu kuma da kake ganin za ka iya magana kai. It's okay.
Honorable, ka lura da wani abu kuwa?
Ina jin ka.
Zaɓen nan ƙaratuwa yake. Kwaɓan mu gaba ɗaya ne ma take ta yi ruwa. Muradin mu gaba ɗaya yana nema ya rushe a garin nan.
Wato riga ni faɗa kai, amma abin da yake raina kenan. Kuma idan ka la'akari da wasu abubuwa yadda suke tafiya, komai fa ya tsaya.
Honorable, ya ba zai tsaya ba? Ya ba zai tsaya ba? Matawallen an sallamo shi daga asibiti, ya samu lafiya. Matar tasa asirinta ya tono a wannan ƙaryar da ta yi akan wannan ɗan nasa. Yanzu wannan kai na tunanin me zai haifar? Yana nuna cewa rayuwarmu tana cikin haɗari. Domin wata dama Umar Hashim ya samu da zai samu ƙarin samun kusanci ga Matawalle. Domin ba yadda za a yi Matawalle zai ƙyale shi, domin zai ƙara jansa a jiki ko ya samu sauƙin makiya.
Haka ne. Amma ni ina ganin ya kamata mu tuhumi Umar Hashim, mu ji wai shin ina maganan mu ta tsaya ne dangane da batun maganar siyasa, zai yi ne ko ba zai ba, don mu san matakin da za mu ɗauka.
Ya wani mataki? Ai ba bayyane ki. Umar Hashim ya ce zai tada maganar, to idan ransa ya kai miliyan sai ya ɓaci. Domin kuwa bai isa ya karya mana alkawari ba. Domin saba a wannan alkawarin daidai yake da wasa da ransa. Ka san ko fansar rai za mu ɗauka da rai.
Sai dai ya biya wannan bashin da ya ɗauka da ransa. Haba, haba.
Wannan ita ce gaskiya. Wannan ita ce gaskiya. Matuƙar ya yi yunƙurin lalata mana abubuwa, ya yi yunƙurin ya mai da mu baya, to babu shakka ɗaukar ransa a kan wannan abun, kai wallahi mu kashe shi ba a kan wannan biyan buƙatar tamu shine daidai. Ni na goyi bayan ka akan wannan abu.
Meye ƙuda bare romansa?
Alhamdulillah.
Da ran Umar Hashim, da ran kiyashi, da gangar jikin Umar Hashim, da gangar jikin kiyashi a guri na ɗaya suke, ba su da bambanci.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilas rai ya yi so.
Abin yi.
Ban ka dalili ba.
In ya so dai ko me ake ciki, ka gane ko? Mu zama muna tuntuɓar juna.
Kamar da kasan ji mai ciwon ido.
Yawwa.
Ai nan da magariba ba.
Wa ya dace wa ya samu.
Ina ƙaunar ka.
Ita Izzar So duk kaiminta.
Dan maimaita abin da yake ce in ji.
Cewa ne ina ƙaunar ka, yaya.
Na ji daɗin wannan kalmar. Kuma kin faɗe ta a daidai lokacin da nake buƙatar wata kalma wadda za ta mantar da ni duk wata damuwa kuma ta sa ni a cikin shauƙi.
Ni ma kewarka ce ta min yawa. Tun ɗazu nake zaman jiran kiranka. Tun ɗazu sai kallon wayata nake yi, amma shiru.
Ki yi haƙuri, na baki da kewata, amma yanzu na baye domin in kore ta. Maganar ki je gida. Kuma sun amince insha Allah ranar Juma'a za a turo a yi magana auren mu ne da ke.
Na san barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba. Na san ka da cika alƙawari. Na san iyayenka za su zo, shi yasa ma na gaya wa Hajiya.
Aha ba dai, har kin gaya mata?
Na faɗa mata. Ko ka ga laifina ne?
A'a. Ƙaunar ki ma na ƙare wallahi. To ina jinki. Yawa, ina so mu video call da ke anjima insha Allah. Amma zan sa datar a Umar Bojo saboda ita ce mafi inganci a cikin datocin da ake sakawa insha Allah, saboda ta fi ƙarfi. Zan kira ki anjima sai mu video call. Umar Bojo dai, Umar Bojo data. Data ce mai inganci ina faɗa miki. To sai na kira ki, na gode.
Mami, in baki labari? Tunda muka je asibiti nan an maka fito dariya nake. Wannan matar da za a mata allura sai wani fifiga take mata da ta wani ihu dariya. Mami ita ce kawai take tare dariya. Tun da muka taho dariya nake yi. Mommy, kin san dai likita ya ce ki rage yawan tunanin nan domin yawan tunanin nan zai iya haifar miki da matsala ko? Amma tun ɗazu da muka taho ina baki labari tunani kike yi, haba Mommy.
Ina da tambaya a cikin zuciyata, mamana. Idan na ga Umar Hashim, sai in ji wani abu a cikin zuciyata. Ba na iya tsayuwa. Idan har kuwa ina tsaye, sai in ji tamkar zan yanke jiki in faɗi. Idan kuma ina zaune, sai in ji gaba ɗaya duniyar ta min zafi, jiri yana neman ya ɗauke ni na faɗi. Shin ina so in yi tambaya, wane ne Umar Hashim?
Mami, wannan amsar fa ba za ki taɓa samun ta ta cikin tunani ba. Dole sai kin tsaya kin nutsu har mu jira zuwan mai girma Matawalle. Shi kaɗai ne za ki iya samun amsar ki.
Na daɗe ina jin ƙaunar Umar Hashim a raina. A duk lokacin da na gan shi, nakan samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Har ba na so in ga cewa ya matsa daga kusa da ni. Shin wai Umar Hashim Shi wane ne? Abubuwansa da yawa sukan burge ni a cikin zuciyata. Komai nashi yana gamsar da zuciyata, kuma duk abin da ya yi sai in ga tamkar daidai ne saboda ƙaunar da nake masa. Shin idan har Umar Hashim ya bani jini, waye ne shi Umar Hashim ɗin nan?
Wannan duk iko ne daga Ubangiji. Shine mai juya dare ya koma rana, shine mai sauya sanyi ya koma zafi. Sannan shine yake haifar ɗa a cikin mahaifiyarsa. Duka wannan iko ne na Ubangiji, shi kaɗai ne zai iya fitar mana da wane ne Umar Hashim a wurinki. Amma ni ma ina jin Umar Hashim a cikin raina, ina jin kuma ina ƙaunarsa, ƙauna kuma irin ta 'yan uwa.
Da Allah zai sa a ce Umar Hashim ya zama ɗana, da na gama komai a rayuwata ta duniya, domin na haifi jarumin ɗa, na haifi mutumin kirki, kuma na haifi mutumin da zai kula da ƙanwarsa, yarinyar kirki wacce za ta yi halayya irin ta yayanta.
Tilas rai yayi sosuwa. Shifa'un takenmu Islamic medicine cibiya babba mai haɗin magunguna.
Amin. Amin matata, amin Hauwata. Allah na gode ma. Ai dole ne ma in je in yi Shafa'ul Islam Medicine murna, in musu godiya da jinjina domin su suka kawo min wannan sasancin.
Dakta, idan na je gida ba na ganin fara'a da murmushi a fuskarta. Sannan idan na kira ta a waya ba ta ɗagawa. Amma daga lokacin da na zo Shafa'ul Islam Medicine, daga lokacin na kasance ita da kanta take kira na a waya ta neman addu'a mai daɗi. Don haka ni na gane sirrina shine Shafa'ul Islam Medicine.
Godiya ga Allah da ya saka dukkanin wanda ya karɓa magani a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center sai ya zo mana da godiya da kuma fatan alkhairi, musamman akan wannan matsala ta istimina'i, wato over masturbation. Suna magani dukkanin matsala ta istimina'i, wato over masturbation, irin su erectile dysfunction, wato raunin gaba, matsala ta infection,
tsinkewar ƙwayoyin halitta, rashin haihuwa, ɗaukewar sha'awa, saurin inzali.
A ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center mun yi tanadin ingantaccen magani na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba.
Namu ba irin nasu ba ne. Wannan da shi ake warkewa daga cutar HIV gabaki ɗaya. Muna ba wa mutane sati 2 garanti na maganinmu kuma su warke.
A kowane maganinmu mun yi ragin kashi 67 domin fatan nasara. Ita hepatitis tana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma liver crisis. Wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver har ma yake fitsarin yelo, kan kashe masa jiki, yana sasa zawo da mara ma gabaki ɗaya. Ita kuma liver crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare.
Wayanda suke ƙasashen waje na gari muke tura musu, ba na ruwa ba, saboda tsaro. Ina masu fama da matsalar riƙewar gaɓoɓi ko uric acid ko kuma diabetes ko kuma ƙetara.
Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. A Najeriya muna nan a Kano, Maiduguri, Taraba, Jalingo, Adamawa, Mubi.
Majority state ɗin da suke cikin Nijar muna da office ɗinmu a ciki.
A Libya muna nan a Misrata da kuma Tripoli, Kamaru, Chad har ma da Saudiya Arabia da ma Ghana cikin Accra, dukkanin muna da ofisoshinmu, kuma muna tura maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Ka bani shawara ta yaya za a yi Salma ta dawo cikin gidan nan.
To ba zai yi ba.
Saki uku ya mun wallahi.
Ka riga ka lalata komai da kanka.
Nawa aka baki cin hanci da ke zo ki faɗi wannan magana?
Ya zama dole in ce in auri wadda za ta sani farin ciki da annashuwa a cikin gidan nan.
Babu wata 'yar iska da ta isa ta shigo gidan nan.
Idan har kai dan halak ne ka sake ni.
Haifaffe cikin mahaifiyata ma kuwa.
Dakata.
Na tsane ka, na tsani aure da kai.
Butulu uwar butulayi.
Ni fa ban aure ka dan mi rayuwar aure har abada da ni da kai ba.
Yaya za ki bujiro min da maganar da za ta tarwatsa tunanina? Ko wata ɗaya fa ba mi ba da yin wannan auren.
Zamana da ni da kai ya zo ƙarshe, ka sake ni kawai.
Ba wanda ya isa ya sa in sake ki bayan ina son ki.
Kamfanin Kannywood Exclusive sun shirya tsaf domin kawo muku ƙayataccen shirye-shirye na musamman a shekarar 2024.
Ni za ka mara akan wata banza?
Matar auren kamara?
Wallahi sai kin yi abin da zaki bar gidan nan.
Sai me idan na bar gidan nan? Ai dama na gaya maka masifa da bala'i ka ɗebo wa kanka ba zaman lafiya ba.
Babbar Haja.
Ba shi da hankali ne nake ga mike, eh?
Ka mare ni ne saboda igiyar aurenka. To wallahi yau sai ka datse min ita.
Babu ni babu Salma.
Ba na goyon bayan abin da take shirin yi.
Na shiga uku.
Ɗaukar nauyin shirin Lawal Ibrahim Gungu Bawan Mata. Labari da kuma tsarawa Buhari Isa Ɗandume, mataimakin mai ba da umarni Aminu Arrahus 747, shiryawa Isa Bawa Doro.
Wannan abin da kake ya tunaso min da wasu abubuwa.
Wallahi wannan da ka gani irin kalaman da kake haɗa ni da aka yi da kai. Wannan asiri aka mun kila, ina tunanin asiri aka mun aka haɗa ni da kai.
Uban wa zai maka asiri?
Bada umarni Aminu Manir K Eza.
A je kotun in haka yake buƙata.
Mu mutuncin ka muke so mu kare.
Babbar Haja daga ranar 12 ga watan Oktoba shekarar 2024 da muke ciki a kowace ranar Asabar misalin ƙarfe 8 na dare.
Tilasirin yayi sosuwa.
Bai kamata ku ɗaga hankalinku ba. Bai kamata ku damu kanku akan wannan maganar ba. Tun da gaba ɗayan kowa yana bakin aikinsa.
Ta yaya za mu iya zama ma'aikata wacce babu kai a cikinta?
Babu amfani na faɗa muku wannan maganar. Saboda ba ta da amfani a gare ku. Domin idan na faɗa muku ita, hankalinku zai tashi, zuciyarku za ta tsinke.
A yanzu haka ma ta tsinke kuma ta karaya. Yanzu hakan yana nufin ka haƙura kenan?
Mahaifiyar Hajara ta gaya masa cewa wannan magana da ya faɗa ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma kawo yanzu har yanzu bai magana da ita ba, shi ma mu girma Matawallen bai magana da shi ba. Ban san ya abin zai kasance ba.
Umar Hashim, kafin in ce komai ina so in maka tambaya. Shin kana son komawa ma'aikata da aiki ko baka buƙatar hakan?
To ai sojan ma'aiki magana tana gurin mai girma Matawalle. Tunda ya riga ya gama furta abin da ya furta. Ni menene nawa? Sai kuma abin da suka yanke.
Mami, kin ce in muka fito za mu biya ta gidan sai ina Zuwaira.
A'a mama na, mu tafi gida kawai.
Mami, ladan ziyara fa, ko dan falalan ladan ziyarar da kika yi niyya a cikin zuciyarki, ya kamata mu je ko gaisawa ku yi.
Shikenan, tunda kin ce mu je. Mu je mu, ba matsala.
Tun da shi mai kamfani ya ce ban masa kamfaninsa, ita kuma Hajiya ta ce a'a ba haka ba. Kaga sai mu jira mu ji abin da su za su yanke tukunna. Ko?
To yanzu me abin yi? Za ka zauna baka da aikin yi ne?
To ya zan yi? Man Tanimu. Ni yanzu kawai shirye-shiryen magana aure na da Karima shine a gabana.
Hakan ma yayi. Umar Hashim, ka je ka ci gaba da shirye-shiryen aurenka. Abin da suka yanke in ya so daga baya maji.
Amma abin da nake so shine ku yi haƙuri, ku koma bakin aikin ku. Kowa ya koma ofis ɗinsa. Ku je ku ci gaba da aikin ku.
Mu koma bakin aiki.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum barista.
Alhaji, barka da rana.
Yaya magana Hajiya Sara da 'yan tawagar tata 'yan ƙarya?
Ranka daidai, 'yan sanda suna nan suna bincike. Kuma dukkan wanda suke da hannu a cikin wannan kes ɗin an kamo su. Kuma 'yan sanda suna nan suna bincike akan wannan kes ɗin.
Yau alhamdulillah, haka ya kyau. Yana da kyau duk wanda ya aikata laifi a cikinsu wanda aka tabbatar da cewa da akwai hannunsa dumu-dumu, a yanke mai hukuncin da shari'a ta tanada. Eh, ina so wannan ya zama izina ne gare ta da tawagar nata da kuma duk wani ma wanda yake tunanin cewa zai aikata irin wannan abin nan gaba.
Insha Allahu za a iya bakin gwarin kai daɗe. Ita dama mai ɗakin naka ce ta ɗan yi taurin kai, amma na ga alama ta yi laushi.
To barista, na gode. Sai mun yi magana kenan.
Ok sir, ni da godiya Alhaji.
Bisalam.
Yanzu malam, yaya za a yi?
Matan malam.
Na'am.
Mu aka zo aka samu kafa da kafa. Aka yi tambaya ko?
Gaskiya ne.
To mu muna nan, mu kuma inda muke muna zaune. Muna sauraron mu ga abin da zai je ya dawo. A sanin kan cewa mu ba motsi ba namu ba ne daga can ne. Shi yasa shi kansa Umar ɗin ban gaya masa komai ba.
Gaskiya ne, malam.
Kuma na gama dukan cikinsa in ji cewa Matawalle bai gaya masa wata magana ba. Shi ma kuma na gano cewa babu wata magana da suka yi da shi.
Bai sani ba kenan.
Bai sani ba. Sannan sai na dawo masa da karatu irin na baya na matsayinmu da mu muka haife shi. Ta yadda babu yadda za a yi ko da wata rigima za ta je ta dawo wannan yaro ya watsi da mu ba zai yiwu ba. Na yi masa wannan ɗaurin.
Gaskiya ne, malam. Gaskiya
Saboda haka sai mu ci gaba da saurare mu ji.
To, Ubangiji Allah ji shi mu alheri.
In Allah da babu komai. Insha Allah.
Ƙaƙa ƙara ƙara.
To kin ga irin wannan damuwa ce da nake son.
Ai dole ne, malam. Ni ma yanzu ai na fara shiga kuma damuwa. Yanda na shaƙu da yaron nan.
To yanzu dai kada ki yarda.
Shekara da shekaru.
Kina ji na? Kada ki yarda ki aiwatar da wani abu sai abin da na ce.
A'a malam, ni ko yaushe zan Ai ba zai yiwu ba, malam.
Yau. Yawwa.
Ina ba zai yiwu ba. Na. Allah sawwaƙe, Allah kai ya kawo ranar da zan maka musu akan wani abu, malam.
Amin.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ga Al-Yusra.
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra.
Waraka ta zo, kowa ya zo.
Ga Al-Yusra.
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da bai san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria. Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar lambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan lambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa Amina ke ce?
Wai kuwa ni ce.
Me ya kawo ki gidana kuma ina matata?
Kamfanin Mai Albasa Entertainment Services sun saba kawo muku ƙayatattun shirye-shirye, musamman shekarar 2024 da muke ciki.
Menene matsalar? Bacin kuma mun riga mun kashe maciji.
Na tauna tsakuwa ne don in firgita aya.
Daga yanzu zuwa kowane lokaci rayuwata tarwatsatsiya Menene dalilinki na bibiyar rayuwata?
Hakan ma daidai ne.
Ragonta na dar Amina uwar tugu.
Ai duk wanda kika ga na tunkare shi da sharri na.
Ina so in ɗauki fansan abin da ya ma 'yan uwata ne.
Tabbas akwai dalili.
Lallai ita nake so a gaggauta zabarota.
Impossible!
Bana miki fata mai kyau a rayuwarki.
Ba ni da kowa, ban san kowa ba a garin nan. ‘Yan uwana, iyayena, jama'ata, kowa ya guje ni, kowa ya ce ba shi ba ni.
Duk wani baƙon baki ko wasali da za ku gani lokacin.
An gama mai gida, ni ai ka san dutse ne, ni ba ni fargaba ko ta ruwa.
Shin za ka iya tuna me ya faru ranar 10 ga watan 2, 2024?
In na fahimce ki, wannan business ɗin yanzu zai fara.
Kwarai kuwa.
Na faɗa kwalba.
Ni kaina abubuwan nan ina damuna.
Kin cancanci a kira ki da uwar tugu.
Tashin hankali da kuma turka-turka da kuma yanayin da ake jefa al'umma a ciki, irin rashin sani da kuma lissafin irin mai buga wanda yake buga lalansa, tabbas ɗaukar masani sai mai ilimi.
Au, ka sha ƙamshi.
Ko a tatsuniya ban taɓa ganin tatsuniya irin wannan ba.
Ban gane ba.
Matar da ka aura daban, matar da gani a gidanka daban.
Kamar yaya?
Wannan ba ita bace matar da na aura.
Ba mu aurar da ita ba tukunna. Ballantana ka ce da mata.
To ai ita ce matar tawa.
Billahi lazi idan ma baka da hankali yanzu za mu koya maka hankali, dan za mu saka yaran cikin gidan nan su maka dan banzan dukan tsiya tunda mu kai mahaukaci ne. Ka taba ganin an yi aure ba yadda wali?
Ina buƙatar in san ta ya aka yi ta zama matarka mu iyayenta ba tare da mun san kun yi wannan abu.
Zama daram a cikin gidan mijina.
Kamar fa muna tafka ta gaba ne.
Ta baya tana warware.
Wannan shirin da kuke tunani kuma kuke shirin kallo, tabbas idan ya zo muku masu kallo kadai suke iya bambance tsakanin zare da abawa. Makarkashiya.
Dan Allah Minal, ki gaya mu, kin san inda matata take.
Ta mugun banza mugun wafi, wallahi ba za mu taɓa yafe maka ba.
Tarkashi.
Labari da kuma tsarawa Sadam Jajira, wanda ya ɗauki nauyin shirin Sa'id Mai Albasa, shiryawa Mubarak DR, mataimakin mai bada umarni Fish Ɗorayi.
Dama akwai ranar da za ta zo kai min irin abin da ne maka a baya?
Rashin yin wannan kukan na ba. Domin kuwa ina da dama da iko in yi shi a lokacin da na so a kuma inda na ga dama.
In dai har damuwar za ta sanya ka kuka, to menene alfanun yin tarayyar mu ne da kai?
Shin ta ina za a faro kuma ta ina za a ƙare? Makarkashiya.
Daji ya yi albarka ya kuma kan kama shiri ya kyau don an yi farautar zomaye za su kai 10.
Saka su a kasuwa gaba ɗaya. Kowanne zomo a yi farashi kimanin dare yarbi.
Daga yau mun daina bacci sai mun kawo ƙarshen wannan ta'addanci.
Wanda ya bada umarni Awwal Gano. Makarkashiya. Sai ku yi subscribing ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel mu mai suna Karamci Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.
Na barki lafiya.
Makarkashiya.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.